Wannan dama, wuraren da an ka san ina zama, ina nan wurin, ba zan canza ba. Garuruwan mu da nake zaune, insha Allah muna nan, muna Ƙauren Namoda, muna Kasuwar Daji, muna Kuryan Madaro, muna Ɗan Isa, Dogon Kaɗe da Gabake da Sakajiki da Ƙungurki da 'Yan Kaba da cikin garin Ƙauren Namoda. Da izinin Allah, duk lokacin da buƙata take ta taso ta biyan bukatun al'umma wanda ƙarƙashin iko na yake, insha Allah ina tabbatar musu da cewa koyaushe suka neme ni, za su same ni. Ba zan tare Gusau kamar yadda wasu da suka samu mukamai cikin wannan gwamnati suka tare Gusau ba. Ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda ta neme su ta rasa, a shigo Gusau ma su kashe wayoyinsu, babu wanda ya san wanda zai ganin su, balle ya kawo ƙorafin jama'a.
Mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, kai tsaye yanzu muna a wannan hedkwatar jam'iyyar PDP da ke nan jihar Zamfara, inda muka anshi bakoncin ɗan takarar chairman na ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda. Ranka ɗaya, farko muna son mu san sunanka.
To, suna na Sharahu Almajir, Kasuwar Daji.
To ranka ɗaya, gashi ka zo submitting form na tsayawa takara. Wani godiya za ka yi bisa ga irin membobinka da wanda suka goyi bayanka, suka rako ka baran koyar su taya ka murna bisa ga wannan submitting form da ka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan lokaci. Mun anshi fom na takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda jiya, kuma Allah cikin ikon shi ya nufi yau na dawo tare da jama'a waɗanda suka rako ni domin mu sake mayar da shi ga hedikwatar jam'iyyar PDP ta wannan jiha mai albarka.
To ranka ɗaya, gashi a ƙaramar hukumar mulkin ku ta Ƙaura, a za mu iya cewa ba a taɓa samun shugaba ba ko kuma ciyaman wanda ya fito daga yankin Ƙaura, ma'ana zan iya cewa irin Kasuwar Daji, Dogon Kaɗa da sauransu. Wani tabbaci za ka bamu na samun nasara ko kuma na mai girma gwamna ya dubi wannan abu ila ya baka wannan takara?
To, na farko dai abin da nake so in fara da shi shine yaba ma ita gwamnatin jihar Zamfara da kuma ita jam'iyyar PDP ta wannan jiha da shugabancinta bisa ga kyakkyawan tsari da sun kai wadda suka ba kowane ɗan takara dama domin ya anshi wannan fom ya cika kuma ya mai da shi, wanda shi ne mataki na farko da zai nuna lallai mutum yana buƙata ko kuma mutane suna buƙatar zaman shi a wannan shugabanci. Na farko muna ƙara yi ma mutane godiya waɗanda suka ba mu goyon baya tun farkon wannan tafiya har zuwa wannan lokaci na yau. A kiran da nake da shi na farko shine kamar yadda ka yi magana akan ɓangaren da muke da shi guda biyu na Ƙauren Namoda ta Arewa da kuma yankin ɗan majalisar Ƙauren Namoda ta Kudu. A waɗannan mazaɓu ne guda 11 waɗanda suka haɗu suka yi ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda. Kuma yankin Ƙauren Namoda ta Kudu yanki ne mai biyayya wanda ya daɗe yana biyayya ga ainihin ita uwar ƙaramar hukumar mulki, wanda muna tunanin insha Allahu yanzu lokaci yayi da biyayyar mu za a ci ribarta. Muna kyautata zaton insha Allahu tun daga uwar jam'iyya ta jiha da ta ƙaramar hukumar mulki za su dubi cancanta bisa ga wannan matsayi, insha Allahu za su hannun tashi zuwa ga ɗan takarar da ya hito daga yankin Ƙauren Namoda ta Kudu. Kuma insha Allahu ni ne Sharahu Almajir Kasuwar Daji wanda ake yi laƙabi da Mai Saje.
To ranka da idan Allah ya baka wannan jagoranci na ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, za mu iya sanin manufofinka da kake so ka aiwatar a wannan ƙaramar hukuma?
Eh, manufofin suna da yawa gaskiya. Idan muka duba yankunanmu da kuma mutanenmu da yadda harkoki suke tafiya tun daga matakai na tsaro, matakai na aikin gwamnati, matakai na ilimi da kasuwanci da sauran abubuwa gaba ɗaya waɗanda suka shafi rayuwar ɗan adam na ci gaban shi. Insha Allah babu wani ɓangare da ba za mu taɓa ba idan Allah ya hannunta wannan dama hannuna, insha Allah.
Kasancewar matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin matsalar ta addabi jihar Zamfara, especially ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda. Wani tabbaci zaka ba mu idan Allah ya baka wannan jagoranci, wannan matsala zaka ba da gudunmuwarka na kai ƙarshen wannan matsala da ke faruwa?
Akwai kyakkyawan tsari na musamman wanda nake da shi.
Wanda harkar tsaro ita harka ce wadda baka hitowa hili ka bayyana cewa ga matakan da zaka ɗauka, amma idan Allah ya kawo damar hannuna, insha Allah mutane ba za su yi da na sani ba, kuma za su ga tsare-tsare masu kyau waɗanda insha Allah za a ci gwamma da aka yi.
To da ƙarshe, me ya fata ka ga al'umma?
Fata na ga al'umma shine, na farko ina son in yi kira ko kuma in yi roƙo na musamman zuwa ga shugabancin ita wannan jiha ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da kuma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara da duk wanda yake da ruwa da tsaki a matakin jiha da na ƙaramar hukumar mulki, su dubi cancanta a wannan takara da ake yi, su zaɓo ɗan takara wanda ba za a yi da na sani ba, wanda jama'a za su amfana da lokacin da zai yi bisa wannan kujera insha Allah. Sannan idan Allah cikin iko ne yan nufi cewa matakan fitar da ɗan takara sai an kai ga matakin jefa ƙuri'a na primary election, lokacin da haƙƙi da nauyin al'umma zai faɗa hannun waɗanda ake kira delegate, wato waɗanda za su fitar da ɗan takara wanda zai jagoranci ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, suna da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine su zaɓi wanda idan Allah ya bashi su za su amfana, ƙaramar hukumar mulki gaba ɗaya za ta amfana. Kuma su zaɓi wanda yanzu wuƙa da nama tana hannunsu. Cikin 'yan takarar nan gaba ɗayanmu, su delegate su ne suke da wuƙa, ko dai su miƙa wuƙan nan ga wanda zai yanka su ya ci, ko kuma su miƙa wuƙan nan ga wanda zai yanka musu su ci. Insha Allah ni ɗan takara ne wanda zai yanka musu nama su ci, ba ɗan takarar da za su miƙa ma wuƙa ya yanka su ya ci ba. Insha Allah wannan shine ƙudurina.
To muna godiya, ranka yaɗi.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan wani ƙarin kira da nake da shi ga su masu fitar da ɗan takara, idan Allah ya sa matakin su ya kai wannan, ina so in yi kira gare su kar su zaɓi shugaban ƙaramin hukumar mulkin Ƙauren Namoda wanda neman shi zai yi musu wuya, ɗan takarar da idan ya ci za ya dawo Gusau da zama, wajen neman shi balle su kawo bukatunsu wurin shi ya yi musu wahala. Su zaɓi wanda yake tare da su. Ina tabbata ma jama'a Ƙauren Namoda Local Government cewa idan Allah ya bani wannan dama, wuraren da an ka san ina zama ina nan wurin, ba zan canza ba. Garuruwan mu da nake zaune, insha Allah muna nan, muna Ƙauren Namoda, muna Kasuwar Daji, muna Kuryan Madaro, muna Ɗan Isa, Dogon Kaɗe da Gabake da Sakajiki da Ƙungurki da 'Yan Kaba da cikin garin Ƙauren Namoda. Da izinin Allah, duk lokacin da buƙata take ta taso ta biyan bukatun al'umma wanda ƙarƙashin iko na yake, insha Allah ina tabbatar musu da cewa koyaushe suka neme ni za su same ni. Ba zan tare Gusau kamar yadda wasu da suka samu mukamai cikin wannan gwamnati suka tare Gusau ba. Ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda ta ne ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda ta neme su ta rasa, a shigo Gusau ma su kashe wayoyinsu, babu wanda ya san wanda zai ganin su balle ya kawo ƙorafin jama'a. Wannan shine tabbacin da nake ba jama'a insha Allah.
Ɗan takarar ciyaman, kasancewar ita ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda.
Na'am.
Za mu iya cewa kusan duk 'yan takarkar na ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura sun fito ne a cikin garin Ƙauren Namoda. Ya za ka fuskantar wanga challenge ko kuma ƙalubale wanda kusan kai kaɗai ne ka fito a wajen garin Ƙauren Namoda?
Mulki na Allah ne, shi yake ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ya ƙwace shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Fitowa wannan takara bisa ga kiraye-kirayen jama'a, na yi imani da Allah shi ke bayarwa. Yanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya dogara ga Allah 2023, Allah nan ya bashi. Haka Sharafu Almajir Kasuwar Daji ya dogara ga Allah. Duk wani wanda ke neman wannan kujera baya bani tsoro, ba na jin wani haufi, ba na jin wani shakku. Idan Allah ya ga dama cikin iyawar shi zai bani wannan mulki. Kuma ina ƙara tabbatar ma da mutane cewa insha Allahu ba za su yi da na sani ba zaɓe na a matsayin shugaban ƙaramin hukumar mulkin Ƙauren Namoda. Kuma idan akwai wani wanda yake ganin cewa Sharafu Almajir ya hito domin ya hana shi zama wani abu, ina so in sanar da shi cewa Allah shi ke badawa kuma shi ke hanawa. Idan ya bamu mun gode, Kuma alƙawallan da mun kai tsakaninmu da Ubangiji, za mu yi ƙoƙari insha Allah mu tabbatar da cewa mun aiwatar da su kamar yadda mun kai alƙawali tsakaninmu da jama'a, da alƙawallan da na ɗauka wanda ni ya tawassuli da shi idan ya bani wannan mulki, cewa insha Allah zan aiwatar da su, zan yi haka in Allah ya yarda.